Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Alpha Din Marshal, kashi na 13. Hanna ce ta yi ɗan nokin ɗakin sau biyu kafin ta tura ƙofar suka shigo, tana ɗan nuna kulawa ta ƙarasa gurin Hanifa, tana ajiye kwanon hannunta kan tebul tana cewa, "Oh sister in-law, sannu da jiki, tun ɗazu na so shigowa, kaina yana ɗan ciwo ne, shi yasa ban shigo ba, ya jikin?" Gyaɗa kai Hanifa ta yi tana cewa, "Alhamdulillah, na ji sauƙi, thank you." Ɗagowa ta yi ta kalli Marshal ɗin yana tsaye da hannu cikin aljihu. Gani Hanifan ce kawai a ɗakin ya sa shi zaunawa a hankali kan sofa. Yana kallonta da fararen idanuwansa ya buɗe baki cikin kulawa ya ce, "Yaya jikin?" "Ina tare da Dad yau duka, sai yamma na samu kaina, shi yasa. Dr. Sa'id ya mun bayanin komai, ya ce har da sanyi yana miki yawa, me yasa ba za ki daina kwana da AC ba?" Murmushi ta ɗan saki tana kallon sa yadda koyaushe yake tamkar shi ne yayan saboda irin kulawar da yake bata. Gyara zama ta yi tana kallon sa da sauran rashin kuzari a muryarta ta ce, "Ina kiyayewa mana, Marshal." Jewo kanta Hanna ta yi cikin zancen da cewa, "Sister in-law, Allah ya baki lafiya, duk mun damu da ke, ba ma son ganin ki cikin irin wannan yanayin na ciwo, musamman Marshal yana damuwa da ke sosai." Katsewa zancen ta ya yi na neman yawu na neman zubo mata daga baki, ta yi saurin haɗiyewa saboda idanuwanta da suka sauka kan ƙofar toilet da aka buɗe. Naj ta fito ɗaure da towel sky blue mai haske, cinyoyinta da suka fi komai tada hankalin Hanna sai ɗaukan ido suke yi, ta yi sama da idanuwanta kan ƙirjinta da suka ɗan fito ta saman ko'ina jikinta ɗaukan ido yake yi. Gashin ta ɗaura a tsakiyar kanta ta ɗaure shi daban-daban baki ɗaya ba ta lura da su ba don ba ta san suna ɗakin ba, don haka ta ƙarasa fitowa kai tsaye ta rufo toilet ɗin ta nufi closet tana cewa, "Hanifa, Rukayya ta kawo wankin kayan da aka ɗauka jiya?" Tsit ɗakin ya yi, musamman Hanna da ta waiwayo da sauri ta kalli Marshal ɗin ta ga idanuwansa ba sa kan Naj, suna kan wayarsa ne. Ta kalli Hanifan da ita kuma Jalal ɗin take kallo, don kuwa akan idonsa sak Naj ta fito, kuma ta tabbatar da ya kare wa Naj ɗin kallo sak kafin ya basar ya ɗauke kai. Da sauri Hanna ta miƙe tana cewa, "Naj, ashe kina ciki, ba mu sani ba, sorry, bari mu koma falo, za mu jira ki gama shirya tukunna." Wutar Naj ce ta ɗauke gaba ɗaya tare da waiwayowa cikin tsananin mamaki da takaici, ga sabon baƙin cikin ta ba Hanna ce kawai ba a kansa. Idan ta ya sauka daidai ya ɗago zai miƙe ya fice, idanuwansa suka shiga cikin na juna, ta ɗauke idonta suna sauyawa. Jin wani irin baƙin ciki da kunya da takaici lokaci ɗaya suna ƙaraso mata. Ta juya kai tsaye ta koma toilet ɗin ɗauke da kayan baccin da ta fitar za ta saka a hannu. Ko da ta gama shiryawa ta fito ba sa ɗakin, sun tafi har Hanifa ba ta ɗakin, tana ɗakin Ajo tare da shi da can suna magana saboda gobe zai koma. Duk yanda ta so kasa masa maganar Naj ɗin kasawa ta yi, ta kalli fuskarsa da ke fresh kamar wani ɗan bebi. Hankalinsa na kan Hajjo yana sauraron bayanin da take masa kan dawowarsa yanzu a kan lokaci saboda akwai nauyin iyali a kansa. "Marshal, ba za ka yi magana ba? Ba za ka yi magana da ita ba kafin ka wuce? Ka ji ko da akwai wani abin da take buƙata?" Shiru suka yi suna jiran jin amsarsa, sai suka ga ya miƙe yana kallon agogo hannunsa ya ce, "Zan je na kwanta, gobe zan tashi da wuri." Ƙofa ya nufa. Hajjo ta ce, "Gobe ka tabbatar da ka yi magana da ita kafin ka wuce." Da umarni ta maganar ba wani wasa a cikinta.
Shi ya sa ɗan dakatawa ba tare da ya juyo ba kafin ya taka ya fice. Hanifa na bayansa tana sake ɗan saka baki a maganar. Sam ba irin wannan auren ya so ba wanda kowa zai ringa shiga tsakanin mu'amalarsa da matarsa, saboda yana son ya yi nutsatsiyar rayuwar aure mara hayaniya da soyayyar da baya buƙatar shigar wani a cikin zancen. Ya lura za ta dinga haɗa masa tarin mutane a cikin rayuwar wanda baya buƙatar hakan, amma zai ga tsarin da zai ɗauka. Ko da ya isa sashenta sai da ya kuma wanka da ruwan sashensa, sai da ya kuma wanka da ruwan ɗumi kafin ya yi shirin bacci ya kwanta. Bacci mai ƙarfi da daɗi ita ma yau ta yi, shi ya sa ma ta yi lattin tashi sallar asuba, don sai wajajen ƙarfe 7 ta buɗe idanuwanta da ke tare da sauran bacci. A hankali tana ɗan motsawa ta lumshe ido saboda jin sabon ƙamshin da ya shiga hancinta. Ta tashi zaune tana ‘yar miƙa, boturan gaban rigarta uku na sama suna buɗewa saboda miƙar da ta yi, ta zubo ƙafafunta ƙasa tare da miƙewa tsaye, idanuwanta suka sauka kan mutum a tsaye a cikin ɗakin. Yana kallon ta, jikinsa sanye da Prada kamfanin kayan kamfanin Prada. Wando ne da kuma farar riga gaba ɗaya mai dogon hannu. Gabaki ɗaya ɗakin ya gauraye da ƙamshinsa, fararen idanuwansa ya zuba mata a karo na farko suna yawo a jikinta, saboda tunda aka ɗaura masa aure da ita ake maimaita kalmar girmansa da ta yi, wanda har yau ya kasa ganin wani abu da yake tunanin ya girme masa. A taƙaice ma kallon da yake mata ya sa yake ƙara ganin zamtowar ta ƙasan shi. Kallon da yake mata ya sa ta dakata daga wucewar da ta so yi ta shige toilet, sai ta nufi ƙofar ficewa daga ɗakin za ta fice. Ɓacin ran da ke ranta yana bayyanuwa kan fuskarta a karo na farko da mace ta wuce shi ta bar shi a tsaye. Kai tsaye ya damƙi hannunta tare da dawowa da ita baya ya tsayar da ita gaban shi. Fuskarsa a haɗe tsaf ya kalli hannunta da take ƙoƙarin fusgewa a fusace ba tare da ta ce komai ba, don ba za ta iya buɗe baki ta yi masa magana ba sam. Ba wani riƙo ya yi mata ba, amma ga baki ɗaya ta kasa ƙwacewa. Ta ɗago a fusace ta kalli fuskarsa, idonsa cikin nata, ta janye idonta kai tsaye ta ce, "Me hakan? Ka sakar min hannuna. Wannan auren ba wani aure ne ba kamar kowanne da zai baka damar taɓa ni, so don haka ka ɗauke hannunka a nawa." Sabon kallo ya yi mata jin abin da ta faɗa da ya ba shi mamaki, don bai yi tunanin za ta iya magana haka ba. Fusko ta ya ta faɗo jikinsa, ya ɗago shanyayyun idanunsa ya zuba mata. Sannan ne ya kafe ƙirjinta da suka manne da na juna ido. Ganin hakan ta ƙwace da ƙarfi cikin tsananin ɓacin rai tare da ture shi da iya ƙarfinta. Ya yi baya ya zube a kan gadon ɗakin kafin ta juya ya janyo ta ta faɗo jikinsa daidai turo ƙofar Hanifa da ta shigo ɗakin. Hanna na bayan ta jin shiru saboda dama ita ce ta fito ɗin ta ce shiga, Naj ɗin na ciki don wucewa zai yi. Da sauri a firgice Naj ta waiwayo ƙofar tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa, idanuwanta na cikowa da hawayen baƙin ciki da ɓacin rai. Hanifa kuwa juyawa ta yi da sauri tana cewa, "Sorry, sorry." Hanna kuwa da sauri ta ƙaraso gurin tana kama Naj da ke son tashi tana cewa, "Bari na taimaka miki." Sakin ta yana tashi daga kan gadon kai tsaye fice daga ɗakin yana duba agogon hannunsa saboda lokaci da ya so shige masa bai lura ba. Hajja kamar koyaushe idan zai tafi har mota take raka shi ita da Hanifa. Haka suka fito, Hanna na gefensa tana faɗa mishi irin yadda za ta yi missing ɗin shi a can harabar gidan. Ya tarar da Dad Alfa da za su fita tare da Mom Malika da ke ta zuba nata iyayen za ta yi kewarsa a matsayinta na uwa. Gidan su Nashi ya shiga tare da Hanifa, ya je ya yi wa Umma bankwana tare da bar mata abin da ya saba bata duk lokacin da ya zo idan zai koma. Haka ma Dada wannan karan kyautar da ta so firgita ta yi mata kafin ya fito tare da dattijo Suna maganar yana sanar da shi a bar Naj ɗin ta ci gaba da aikinta idan tana da ra'ayi. Motarsa da ta sojojinsa lokaci ɗaya suka tashi suka bar ƙofar gidan, wasu na 'yar murna za su samu 'yancin unguwa. Za su yi iskancin su cikin unguwa yadda ka ga dama. Za su dinga tada hayaniya da rigima son ranka tunda sojojin Marshal sun tafi. Sojoji da ke tsare gida ba su da muguwar fitina da ikon wahala kamar na Marshal ɗin. Matuƙar yana gari 'yan gari ko rigima da faɗa an daina a layin. Da na bayansa sai kuma sun tafi, don haka yau kowa ya yi murna da tafiyarsa. Tola ke gaba ɗaya sai da ta yi kukanta na baƙin ciki mai isarta kafin ta iya alwala ta fito. Baƙin ciki da kunyar kanta na kama ta ta yi sallah tana idarwa tun kafin Hanifa ta dawo ɗakin ta koma ta yi kwanciyarta ta rufa tana rufe ido don komawa bacci, sai dai ta san halin da zuciyarta take ciki ba za ta iya baccin ba. Hanifa da ta dawo cikin ɗakin ba ta wani jawo zancen komai ba, ita ma ta koma ta kwanta tana murmushin abin da ita ce kawai ta san me take ji a ranta. Ko da ta gaji da kwanciya da kame fuska, ta ga hakan zai sake cutar da ita ne sai kawai ta watsar da al'amarin ta yi sakewarta, ta ci gaba da abin da yake gabanta, ta yi wanka, ta shirya cikin riga da wando na shan iska, ta fito ta nufi kicin ta ɗau abin da take buƙatar ci, ta dawo dining ta zauna. Tana ci Hanifa ta fito ita ma a shirye cikin atamfa doguwar riga, ta yi wajenta tana cewa, "Zan ci ni ma, yunwa nake ji." Ƙarasowa ta ta zauna tana kwaɗa kiran Rukayya ta ce, "Ki kawo min abinci ni ma ina jin yunwa sosai." Suna cin abincin tana ta jawo fira da zantuka kala-kala wanda dama ta saba ita ce mai janyo hira a tsakaninsu, ita ce mai zance, ita ce mai hira. Falo suka dawo suka zauna bayan sun yi sallar azahar da aka yi suka dasa hira. Hajja na ɗaki yau ba ta jin hira, karance-karancen littattafan musuluncin ta kawai take. Da yamma sosai sai ga Sara ta kawo mata wasu files da ake buƙatar ta yi wa signing. Nan ta mai da hankali kan takardun tana dubawa. Sara na ƙara koro mata sauran bayanan ayyukan da suke zaman jiranta a ofis ɗin. Tana son ta sanar da ita Abbas ya dawo aikin da kowa ya yi tunanin zai ajiye, amma kuma ganin Hanifa ya sa ta kasa faɗar maganar tunda yanzu Naj ɗin surukarsu ce. Kawo mata maganar wani ba daidai ba ne, za ta bari sai ta koma ofis ɗin za ta sanar mata. Ganin hankalin Naj ya koma kan aiki ga baki ɗaya, dama ita abin da ya sa take son aikinta saboda shi kaɗai ne za ta zauna ta yi ba tare da wani surutu ko hayaniya ba. Shirin tana aiki yana ba da nutsuwa, don haka Hanifa ta bar ta ta koma kicin gurin su Ruƙayyat. Suna aikin abincin dare, dama ita tana aiki cikin su lokuta da dama saboda tana da sha'awan girke-girken. Sai bayan magariba ta gama duba ayyukan da Sara ɗin ta kawo mata, suka tashi suka yi sallah kafin suka ci abinci, Sara ta shirin tafiya gida. Suka fito tare ta rako ta har waje tare da miƙa mata 10,000 ta ce ta ɗauki drop na taxi ta je gida. Daidai ta juya za ta shige ta hango Hanna tafi, tun ba ta ƙaraso ba ta yi wucewarta don ba za ta iya sauraron maganganunta ba. Tana isa ɗaki ta wuce, sai da ta yi sallar isha'i kafin ta yi wanka ta yi shirin bacci ta kwanta saboda tana jiyo hirarsa Hanifa har lokacin Hanna na sashen. Washe gari haka ta wuni tana aikin wasu takardun da ta saka Sara ta kawo mata. Tun tana yi sama-sama kwanaki suka ɗan fara ja, kusan ta dawo da aikin ofis ɗinta gida take yi, sai dai Sara da ke faman shan yawo tsakanin ofis da zuwa gidan kullum. Hajja da ta lura da aikin na sanya Naj ɗin samun nutsuwa sai ta faɗa wa Dad Alpha akan maganar komawar Naj ɗin aiki duk da ba ta wani so Naj ɗin ta koma aikin ba. Amma haka ta haƙura ta bari, sai dai ta san Jalal zai yi wuya ya bari tunda ita ɗin yanzu matarsa ce. Dad Alpha da kansa ya yi wa Marshal magana Cikin nasa mamaki ya ji kai tsaye ya ce a barta ta ji. Shi kuwa kawai baya son a rinƙa nanata masa maganar auren da nauyinta da ke kansa. Don tun da ya dawo ma ya manta da maganar auren, yake aikinsa da rayuwarsa yadda ya saba. Ko tuno ta sai yana waya da Sajo yake yi idan sun jeho masa maganarta. Ta yanwa nan za mu dakata, bisalam.